أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan kafa mai albarka ta Al-Makhluk TV, kafa mai watsa shirye-shirye na addinin Musulunci, a wannan rana mai albarka, ranar Laraba, 10 ga watan Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 10 miladiya 2023, mun taru a cikin wannan makaranta mai albarka, Daril Arqam li Tahfiz al-Qur'an wa Dirasat al-Islamiyya, don shaidar kammala hadda Alƙur'ani na ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, shine Bunyamin Ibrahim.
Bunyaminu Abdullah, a kamar yadda muka jiya, ya gabatar da karatunsa na ƙarshe a cikin Suratun Nisa'i. Ya tashi daga aya ta 139 inda ya kai ƙarshe aya ta 147. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mashi albarka ga wannan hadda tasa. Allah Ubangiji ya riƙe masa, ya taimaka mashi a wurin muraja'a karatun Alƙur'ani. Shawara ta gare ka shine ka sani cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka Alƙur'ani, to ka ɗabi'antu da ɗabi'a ta makaranta Alƙur'ani. An tambayi na Aisha, Allah ƙara mata yadda, ya ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke? Ta ce ɗabi'unsa su ne Alƙur'ani. Ma'ana duk abin da Alƙur'ani ya faɗi, to manzon Allah shi yake aikatawa. Idan Alƙur'ani ya yi hani da abu, manzon Allah yana hannuwa gare shi. To ka siffanta da ɗabi'u na makaranci Alƙur'ani. Sannan abun yabo ga wannan ɗalibi, zan tuno lokacin da ya same ni ya ce yana so ya kwana a makaranta domin yana so ya haddace Alƙur'ani. Na ba shi dama, ya ce kuma zai yi, kuma mun gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaka mashi, ya samu admission, zai je makaranta tare da abokansa, amma ya ce sai dai ya deferring don yana so sai dai ya kammala Alƙur'ani. Kuma ya yi deferring ɗin, gashi yanzu ya kammala, zai ci gaba. Muna roƙon Allah ya sa mashi albarka a cikin karatunsa na boko da na Arabic ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon sani ya tara mu wannan wuri ba don komi ba sai don shaidat kammala hadda Alƙur'anin ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mu wannan hadda tashi albarka. Allah ya sa ya yi aiki da abin da Ƙur'ani yake karantarwa. A gurguje, ina da shawara da zan ba shi wannan ɗalibi, ɗaya zuwa biyu. Shawara ta farko, ina baka shawara kan ka dage da muraja'a lailan wa naharan, don bayan har da ba muraja'a ita ce komi. Don kayi har da babu muraja'a, to aikin banza ne. Amma maimaita shi, shi abin da zai sa ya tabbatar maka kuma ka riƙe abin da ka haddace. Haka kuma ina baka shawara kan shi wannan Alƙur'ani abu ne, ko in ce jigo ne na kowane irin abu, tun daga mu'amala har zamantakewa da komi yana karantarwa. To ka yi amfani da abin da ka haddace kuma ka yi aiki da abin da ya karantarwa. Kakka zama cikin waɗanda sun haddace Alƙur'anin amma Ƙur'ani ya yi nan, su sun yi nan. Ka sifantu da sifofi na Alƙur'anin. Abu na gaba shine kakka ga yanzu ka haddace Alƙur'ani ka yi tunanin ai yanzu ka taka wani matsayi wanda kai ba wani sai kai. A'a, kamar ka share fage ne. Shi wannan malamai na cewa hadda Ƙur'ani kamar makulli ne na ɗalibin ilimi. Sanda kaga ka haddace Alƙur'ani, to ka buɗe duk wata hanya wadda yanzu ana tunanin duk abun da ka fuskanta na ilimi, to wannan abun ba zai maka wahala ba. Da fata Allah Subhanahu wata'ala ya sanya mu har da ka albarka, malamanka kuma Allah ya saka musu da alkhairi, iyayenka ma su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa wannan Alƙur'ani ya zama sanadiyyar tsirarka da mu baki ɗaya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci domin shaidar kammala hadda Ƙur'ani ta ɗalibin wannan makaranta, Madrasatu Daru Arqam li Tahfizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya. Muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muna taya wannan ɗalibi da addu'o'i na kammala wannan Alƙur'ani nashi. Ubangiji Allah ya sa ma wannan hadda da yi, Allah ya sa mata albarka.
Sai abu na biyu kuma, abun da ya fi burge ni a cikin wannan al'amari nashi, wato shine jingina karatun boko da ya yi domin dawowa ya kammala Ƙur'ani mai girma. A gaskiya wannan al'amari ba ƙaramin abu ba ne, domin duk wanda ya ji wannan abun dole ne a yaba mashi. Sannan kuma a haƙiƙanin gaskiya ka yi abun da ya dace, domin ita hadda Alƙur'ani hanya ce wadda za ta taimaka maka a hali na karatunka na bokon ma gabaki ɗaya da kuma ma rayuwar duniya gabaki ɗaya. Gaskiya ina jinjina maka ga wannan abu da ka yi. Sai kuma shawara ta ƙarshe shine, ga shi ka ce kana so ka ci gaba da karatun boko. A nan shawarar da zan baka shine ka yi dibo kuma ka yi kallo ga abun da ka haddace na Alƙur'ani, domin duk wanda ya haddace Alƙur'ani, idan ka diba ga zamantakewarsa ta mutane, a gaskiya ba ma sai an koya maka ba, domin abun da Alƙur'ani ke karantarwa ya ishe ka ga zaman da za ka yi da mutane gabaki ɗaya. Don haka a nan shawarata shine ka yi dibo kuma ka yi lura da abun da ka karanta na Alƙur'ani. A nan zan ce Ubangiji Allah ya taimaka kuma ya ba da sa'a. Ubangiji Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. Sannan kuma karatun da za ka yi na boko, Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin iyawarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna min wannan rana, ranar da ba zan manta da ita ba, ranar da ni kammala wato haddata ta Alƙur'ani mai girma. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan rana. Abu na biyu, ina gode ma wato ainihin wannan hukumar wannan makaranta mai albarka da ta bani wannan dama domin in zo in ci gaba da haddata, kuma gashi yau cikin iya Allah, Allah ya nuna min na kammala. Abu na biyu, ina gode ma malamaina da suka jajirce babu dare babu rana ganin cewa wannan ƙuduri nawa ya kammala. Ubangiji Allah ka biya su da gidan aljanna, domin ni bani da abin da zan biya su da shi, sai dai in masu addu'a da kuma Allah ya sa zuri'arsu su zamanto mahaddata Alƙur'ani baki ɗaya. Abu na uku, ina gode ma iyayena da suka jajirce, suka mara man baya, suka biya min kuɗin makaranta, suka dinga aiko man da abinci da dai sauransu. Su ma Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Allah ka biya su, Allah ka biya su. Allah Ubangiji ya saka musu da gidan aljanna. Sai abu na ƙarshe, shawara ta ga matasa, ya kamata su ma lokaci bai ƙure musu ba, su koma makarantar Islamiyya domin su samu wannan garaɓasa. Ubangiji Allah ya ba mu ikon yi, mu da Allah ya ƙadarta da haddace wannan Alƙur'ani mai girma, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Waɗanda su ma a sama hanya, Ubangiji Allah ya taimaka masu domin su iya kammala haddarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.